Daular Usmaniya.
Na tambaya gun maroƙan gabas, ina tambaya gun maroƙan Nuhu, na tambaya gun maroƙan arewa, na tambaya gun maroƙa na yamma, na tambaya gun nan tsakiyarmu, don Allah ya yi Najeriya wanda ya waɗi za su na dubu. Babba da yawa da Najeriya ta kare gaskiya.
A shirinmu na yau za mu buɗe shafin farko kan binciken tarihin Gombe, garin Buba Yero.
Na tambaya ban da amsar ku ba, ada tuna rayuwa tambaya ta, don Allah ya yi Najeriya. Yanzu mai daidai za mu shaida maka, almajirai ne da Hodiyo, sun taru da wani Najeriya ba da Najeriya yan mutanen ƙwarai, da sarkin musulmi da shehun gabas, gidan wanda ta canza da alimu, da ya kuma Bauchi da Umaru, Suleiman da da birnin Kano, da Musa da Yaro da Zazzau suke, da Motsin Ganani da Adamawa, jihar Yamma Gano da jihar Gabas, Musa da kun Najeriya ainihi. Babba da yawa da Hodiyo, Najeriya ta kare gaskiya.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan tsari namu na Daular Usmaniya. To a yau Allah mai komi mai kowa cikin ikonsa ya ba mu zarafin mu zo mu ci gaba da ba da tarihin Daular Usmaniya a wayan da aka saba jinmu. To amma a yau za mu buɗe shafin farko ne kan binciken tarihin Daular Usmaniya a Gombe. Sai dai kuma kafin mu ci gaba, ina son yi wa mutane matashiya. Yaƙe-yaƙe kafin a kafa wannan daula ta Usmaniya a Gombe duk sun shige ne cikin tarihin rayuwar Buba Yero a filin mun can na Baraden Arewa. Saboda haka yanzu abin da za mu yi a binciken nan shine mu faɗi yadda Buba Yero ya samu Gombe da yadda kuma magadansa suka riƙi mulkin da Buba Yero ya bar musu har zuwa ranar da Turawa suka zo, sa'annan Daular Usmaniya ta shiga cikin kundin tarihi. To amma yanzu za mu duba yadda ƙasar Gombe take kafin zuwan Buba Yero ɗin. Ita dai ƙasar Gombe tana ɗaya daga cikin ƙasashen da juyin Islama na tajdidin Usmaniya ta shafa, kuma ta canja tarihinta daga ƙasa mai ƙunshe da ƙananan ƙabilu daban-daban da 'yan dauloli tsugul-tsugul zuwa haɗaɗɗiyar ƙasa da ke ƙarƙashin shugabancin mutum guda da ake gudanar da mulkinta kan tsarin addinin Islama. Kamar da yadda sauran ƙasashen da muka ba da tarihinsu yake ne, in banda kamar Kano, Katsina, Zaria da Daura, kusan sai a ce sauran manyan biranen nan da ake ji yanzu sun kafu ne a sakamakon tutocin jihadi da kuma yaƙin jihadi da almajiran Shehu suka karɓo tuta suka yi. To ƙasar Gombe da muka buɗe shafinta na tarihi a yau, akwai ƙananan dauloli har 17 a shimfiɗe a kan wannan dauran ƙasa kafin bayanar tajdidin Usmaniya, kuma kowace ƙabila tana tare da Fulaninta. To amma kafin mu shiga cikin bincikenmu, za mu fara kawo jawabin mai martaba Sarkin Gombe, marigayi Malam Abubakar Umar. Don kuwa a lokacin da Allah ya sa yake da rai yake mulki ne muka je ƙasarsa muka kuma nemi izininsa. To ko da Allah ya kira shi zuwa ga rahama, bai kamata mu kauda abin da ya faɗin ba, don dai da shi ɗin da tarihin da muke bayarwa duk yau sun zame tarihi. Yanzu sai a saurari jawabin mai alfarma Sarkin Gombe Malam Abubakar Umar, Allah ya gafarta masa. A cikin wannan jawabi ne ya ba mu izinin shiga ƙasansa don mu binciki tarihi. Ga da yadda mai alfarma ya fara jawabin nasa.
Assalamu alaikum jama'a. Za mu fara tarihi na farko kuma waɗanda suka karɓo tuta daga wajen Shehu Usmanu. Farko Buba Yero, shi ya fara karɓowa tuta, ya yi zamaninsa, ya yi shekara 37. Daga shi sai Sule ɗansa.
Ya shekara 2. Koiranga ya shekara 37. Sai ɗan Koiranga, Sarkin Gombe Jelani, ya yi shekara 7. Daga Sarkin Gombe Jelani sai kuma Hassan, shi ma ɗan Koiranga ne, ya shekara shi ma 7. To sai Tukur ya yi shekara 3. Sai Sarkin Gombe Umaru ya yi shekara 22. Sai Haruna ɗansa ya yi shekara 15. Ni kuma yau shekara 46.
Allahu Akbar. Shi ma Allah ya kira shi ya kuma amsa kira. Allah ya gafarta masa. To a zamaninsa, bayan mai alfarma Sarkin Gombe Malam Abubakar Umar ya faɗi wannan salsala, sai kuma ya umurci al'ummar ƙasarsa da su haɗa kai da jami'in nan da ya tafi don binciken tarihi. Amma kuma sai a saurari mai alfarma me yake cewa. Ya mai alfarma.
Assalamu alaikum jama'a. Jama'a kuma dai na ƙasar Gombe. Ga dai Ibrahim Maigandi Usman, mai neman tarihi. Na umarce shi ya shiga cikin ƙasa, ya tambayi tarihin da yake so duka, wanda kuma duk ya tambaye shi tarihi, ya faɗa masa tarihin ƙasansa sosai akan gaskiya, ya faɗa masa. Na ba da izinin haka. Kowa ya ba shi tarihi na ƙasansa a cikin ƙasa duka. Na umarce shi kuma ya bi ko'ina.
Allahu Akbar. Saboda karimci da kuma girmama bako, mai alfarma Sarkin Gombe Malam Abubakar Umar kaman bai gimsu da abin da zai je ya zo ba, don ya tabbatar da cewa ya tabbatar mini da cewa zan samu haɗin kai, sai ya kira ƙaninsa wanda yake shine masanin tarihi kuma Ɗan Buram ɗin Gombe, Malam Yoguda, ya haɗa mu da shi. Amma kuma don a ji tabbas me ya ce, sai in sake shugabancin masu sauraro na mu koma ga fadar mai alfarma a ji me zai ce. Ya mai alfarma.
Shi kuma Ibrahim Maigandi Usman ya zo nan Gombe ya same ni yana neman tarihi. Na haɗa shi kuma da Ɗan Buram ƙanina, ya ba shi tarihin da yake so duka, tarihin Gombe. Na kuma haɗa su sun yi aiki daidai. Assalamu alaikum jama'a.
Allahu Akbar. Wannan shine izini mutlaki da marigayi Malam Abubakar Umar Sarkin Gombe ya mana. Babu shakka bayan mun yi abin da muka yi na bincike tare da Ɗan Buram, mun kai masa, mun kuma sanya masa yaji. Daga nan kuma muka shiga cikin ƙasa muka ci gaba da bincikenmu. To yanzu za mu ci gaba daga inda ɗazu na muku magana cewa za mu dubi yadda ƙabilun da ke kan doron ƙasar da aka sani Gombe yau kafin bayyanar Shehu Usmanu da kuma shugabancin Buba Yero na kafa daular Usmaniya a Gombe. A farkon zuwan Buba Yero ƙasar nan ta Gombe, ya same ta ƙasa ce wadda take da ƙabilu da yawa, misalin kamar 17 fitattun ciki. Ga yanda suke: akwai ƙabilar Kanakuru, Babur, Bura, Tera, Waja, Tangale, Jukun, Tula, Bolewa, Jera, Sham, Dadiya, Bacama, Margi, Mona, Wurkum, Jenjo. To kuma sai ta 18 ɗinsu wadda take ƙabilar Fulani. Inda za a iya tunawa mun ce a ko'ina akwai Fulani a sassarƙe tsakanin ƙabilun ƙasar nan tun kafin bayyanar Shehu Usmanu ɗin. To waɗannan ƙabilu 17 da ta cikon 18 ɗinsu Fulani, su Buba Yero ya samu a kan wannan shimfiɗaɗɗiyar ƙasa, su suka zaune a garuruwan da aka yi jihadi a kansu. Amma su Fulani suna nan raɓe da kowane garin Haɓe.
Suna kiwon dabbobinsu, suna zaune a ƙarƙashin mulkin sarkin garin da suke raɓe da shi. Fulani ba su da sunan gari nasu, sai dai a riƙa kiransu da sunan garin haɓin da suke raɓe da shi. A wannan lokacin tsakanin Fulanin da haɓin babu wata ƙyamar juna, babu faɗa, sai zaman aminci da amana. Suna amsa sunan misalin Fulɓe Wajo, Fulɓe Tera, Fulɓe Jukun, Fulɓe Babur, Fulɓe Wurkum, Fulɓe Jera, Fulɓe Nuno. Waɗannan kaɗan kenan daga misali, wato ko ɗin Fulani, ƙabilar Fulani sai a lafa ta ga ƙabilar da suke tare da ita. Su kuma garuruwan haɓe suna zaune, kowane sarki sarki ne na garinsa, baya bin kowane sarkin wani gari. Wato a taƙaice dai yana zaune ne sarki da ƙasarsa, shi sarkin shi ne yake da cikakken iko a kan garinsa, abin da ya yanka ya yanku, babu wani a gabansa. Sai dai tun can ma ba su barin Fulani su shiga cikin al'adunsu, in suna tsafi sukan hana Fulani halarta ko da gani ma. Sarakunan haɓe na waɗannan garuruwa suna da sarauta mai ma'ana, domin a lokacin kowane sarki na garin haɓe yana da majalisa, yana da yadda yake gudanar da hukumce-hukumcensa bisa kan al'ada, yana kuma da masu lura da waɗannan hukumce-hukumce da aka shirya, wato su ne alƙalai irin na al'adarsu. Sai dai kowane mas'ala idan ta faru, alƙalin ba zai yanke shari'ar ba ko kuma ba zai yanke hukuncin ba sai a gaban majalisa. Abinda kuma majalisar ta yanke, to ko akan sarki ne wannan hukunci ya yanku kenan. Sarakunan kuma ba su halartar majalisa, wani sarki ma baya fita daga shekara sai shekara, irin dai yadda al'adar ke gudana kenan. To lokacin da Buba Yero ya bayyana, Fulani suka sami labarin wani Bafulatani ɗan uwansu ya bayyana yana wa'azi kan addinin Musulunci, sai gaba ɗaya suka yi ta zuwa suna sauraronsa, suna kawo caffarsu gare shi ƙungiya-ƙungiya. Kowace ƙungiya ta Fulani da suke raɓe da garin Haɓe sai ta zo ko kuma ta aiko da wakilinta. Wannan shi ya kawo wa Buba Yero hanya mai sauƙi ta sadar da saƙo tsakaninsa da sarakunan Haɓe. A sakamakon haka kuma sai ya sa lokacin da aka kaɗa kugen jihadi, garuruwan Haɓe da yawa sai suka ba da kai ba tare da an fafata ko an yaƙi da su ba. Waɗanda aka yaƙi da su ɗin ‘yan kaɗan ne. To sa'ad da Buba Yero ya kafa daularsa, ya raba ƙasar kashi huɗu. Amma kuma ina ganin kafin mu shiga ga wannan kashi huɗu lokaci zai ƙure mana. Ya kamata mu dasa aya a nan. A darasinmu na gaba in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Awa kullum. Ni Ibrahimu Mai Gandi Usman nake cewa wassalamu alaikum. Allah ya ba mu alheri.
Wani da Maka ya zo ƙasar Hausa, jaddadawa da Allah ya ba shi yadda wurin jaddadawa uban Bello ya zo da ɗanyen shi, ya zo da yayan shi sun shirya ƙasar nan da imani. Shehu sun shirya ƙasar nan da imani. Duniya ta yi da arziki ya yi. Kama bayyana shehu wannan ƙasa ta mu da Hausa da yaran mu zai murna. Tun da sallah da zakka da goma da zamanin shehu sun shirya da kyawu. Yau iyaye da yaya da jikoki mun ga hanya da jirgi da girman zaɓe da jin shehu mun ƙaru mun gode. Duniya ta yi kyau, arziki ya yi. Ada zuwan shehu ya ba da mamaki. Kan ya an baje.